Asalin soyayya.
Fitaccen mai ba da umarni a masana'antar fim ta Kannywood, wato Kamal S. Alƙali, ya fassara maganar bashin kuɗi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi alƙawarin ba su a matsayin wulaƙanci da rainin hankali gami da tozarci da gwamnatin tarayyar ta yi wa masu shirya fina-finan na Kannywood.
Da ayyuka na gari, ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.
Oh, farin ciki sanadin alkhairi.
Kamal ya bayyana wannan magana ne a lokacin da yake amsa waya daga gidan jarida na Daily Trust.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Mun haɗe kai mu ne ahali abin.
To Hausawa dai sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, don haka ga yadda maganar ta kasance daga bakin darakta Kamal S. Alƙali.
Da ke da maɗanɗana, rayuwa mai daɗi yau nake gani.
Za mu iya tunawa cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta hanyar babban bankin ƙasa wato CBN tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ma'aikatan banki su ne suka haɗu suka ƙirƙiri wannan harka ta karɓar bashi wanda suka saka wa abun suna Creative Industry Financing Initiative CIFI. Kuma gwamnati ta fito da harkar ne domin mutane su karɓa su je su bunƙasa harkar kasuwancinsu.
Na yi dacen samun mai share ruwa na idona. Kar ka yarda a ranka.
Kuma kowa ya yarda cewa wannan babbar haɗaka za ta iya ciyar da matasa har guda 300,000 a cikin shekaru 5 masu zuwa domin su zama masu dogaro da kansu, kuma har su ƙirƙiro wasu ayyukan da wasu matasan ma za su ci abinci a ƙarƙashinsu. Kamal ya ci gaba da cewa a ƙarƙashin wannan haɗaka an yarje wa masu shirya fina-finai na Kannywood cewa za a ba su naira miliyan 30 kuɗin yin sababbin fina-finai da kuma naira miliyan 500 da su kuma za a yi amfani da su wajen tallata da kuma raba fina-finan ga 'yan kasuwa ta yadda fina-finan Kannywood za su shiga ko'ina a faɗin duniya.
Hutu ne, karki damu a ranki, komai nai ni daidai ne, ki rufe kunnenki.
To amma kuma wani abin takaici shine duk da irin cancantar da masana'antar fina-finan ta yi, har yanzu babu mutum ɗaya daga Kannywood da suka ba wa wannan bashi tun daga lokacin da aka ƙirƙiri al'amarin har izuwa yanzu.
Kar ka manta Allah ya yi mana kyauta mai baiwa.
Kamal ya faɗa cewa Babban Bankin Ƙasa wato CBN ya ba mu ƙa'ida cewa duk wani kamfani da yake shirya fim ba za a ba shi wannan rancen kuɗi ba har sai an ga yayi fina-finai aƙalla guda 8, wanda hakan zai nuna cewa tun asali dama kamfanin a shirye yake.
Ke kin sanya jikina.
Bayan nan sai kuma kwamiti na bankin suka ƙara faɗa cewa duk kamfanin fim ɗin da aka ba wa rance to zai mayar da kuɗin a cikin tsawon shekaru 10. Baya ga haka kuma sai kamfanin fim ɗin da zai karɓi wannan kuɗi ya ajiye wata kadara da gwamnatin tarayya za ta riƙe a matsayin jingina kafin a ɗauka a bashi wannan rancen kuɗi, wanda kuma gaba ɗaya masu shirya fina-finan na Kannywood sun amince da duka wannan dokoki da aka gindaya musu.
Ne kai mini komai ya mijina hasken raina. Zan so na kasance matarka zuwa.
Cikin fushi, Darakta Kamal S. Alƙali ya faɗa cewa sai da muka cika duk wasu takardu da kuma kadarar da za su karɓa a matsayin jinginar, amma daga ƙarshe wai sai kwamitin ba da rancen kuɗin suka rage mana wa'adin da za mu biya kuɗin daga shekara 10 da suka sa sai suka dawo da shi shekara 2, wanda hakan ya tabbatar da cewa akwai rashin mutunci da rainin hankali gami da tozarci a cikin wannan magana.
Mu ne nan ahalinka da kai muke fahari.
Ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.
To wannan al'amari sai dai mu ce Allah ya kyauta, amin.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.